Idan kun yi faɗa da saurayi, bai kamata irin ki fito social media ki nuna ba, wurin farin ciki ne. Ni kawai ina ɗauka irin in na yi faɗa da saurayi, ba zan fito na nuna wa duniya ba, saboda dole za ka samu masoyi, za ka samu maƙiyi a cikin wannan. Duk yadda kika fito, sai nake ce mishi, "Kana ƙaunar Allah?" Sai ya ce min, "Sosai ma kuwa." Sai na ce, "Dan Allah ka ita huɗu da ni."
Ka san me?
A'a, sai kin faɗa.
Ga kawayayye, amma har matanka uku?
Sai ai wani abu da baki sani ba, baby.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya.
Suka neme mu.
Na je na ci wani
Wannan ba. Dai abu
Mun rabu tukunna mun
Tun da dai ƙara ina yin comedy, to haka irin na soyayya dai ko faɗakarwa, kuma haka irin in waƙa ta fito ta ɗan yi min, ina hawanta, amma ba irin a lokacin da kowa yake hawa ba. Yawanci ma sai an gama yayin abu ne nake hawa waƙa.
Wane irin comedy ne kika yi fi?
Ina yin na soyayya, kuma ina haka irin na faɗakarwa. Don akwai lokacin da baran manta ba, akwai abu ya faru irin a TikTok, irin 'yan mata sun rabu da samarinsu, irin zaka ga sun fito suna irin kuka sosai. To a lokacin irin abun yayi min zafi, ya kamata na fito na yi magana akan irin abun nan. Ba a ce irin wai in kin rabu da saurayinki ba za ki yi kuka ba ko wani abu. A'a, abun da ya kamata mace ki yi, don kun yi faɗa da saurayi, bai kamata irin ki fito social media ki nuna ba, wurin farin ciki ne. Ni kawai ina ɗauka irin in na yi faɗa da saurayi, ba zan fito na nuna wa duniya ba, saboda dole za ka samu masoyi, za ka samu maƙiyi a cikin wannan. Duk yadda kika fito kika nuna farin cikin ki, to fa shi abun zai masa zafi, zai na tunanin, okay, wannan abun kenan bata ma damu da abun da na mata ba. Bayan ke kuma kina jin zafin abun a cikin ranki. To kawai sai nake tunanin ya kamata na fito na yi musu magana. To a lokacin mutane da dama sun goyi bayana akan abu. Akwai kuma wanda suke ce mun, ke ma ai hakan ya faru da ke ko yana faruwa da ke. Ban taɓa yin kuka akan soyayya ba.
Wai misali kin ga kowa zuciyarsa daban, sannan wasu sukan ce in sun yi hakan ne sannan suke samun sauƙi a zuciyarsu.
Eh, kuka yana cire maka damuwa, amma ba a ce ki fito ki nuna wa duniya ba. Ki koma gefe ki yi kukan ki. Ki fito social media ki yi farin ciki. Wallahi abun sai ya fi mata ciwo akan kukan da za ki yi.
Akan gan ku da wasu a cikin wannan bidiyo, ya alaƙar ku take da su?
Mutane da yawa suna mun tambayan me ya haɗina da Abdul.
Na yi alkawarin ga dukkanin macen da ta raɓe ka, sai na ga bayanta.
Abdul abokin aikina ne, kuma kamar ɗan uwa na ɗauke shi, saboda Abdul mutumin kirki ne. Bai taɓa bani shawara mara kyau ba. Don a lokacin na taɓa mishi magana ina son na fara harkar Kannywood, yake nuna min shi bai amince ba. Na tambaye shi me reason ɗin shi da zai faɗi haka. Sai yake magana a yanzu in dai har ba wani ne da kai babba wanda zai tsaye maka ba, ya ce za ka sha wahala, kuma ba kowanne ne ba ma in zai tsaye miki in kika haɗu da shi, in ba kyakkyawar alaƙa ne da shi ba, sai ya buƙaci wani abu ya shiga tsakaninki da shi. A koda yaushe maganar da abu yake min kenan.
Akwai Maryam mai waƙar kewa, mai waƙar nema. Ya alaƙar ku da ita? Akan ga bidiyoyin ku tare.
Maryam ƙawata ce kuma 'yar uwata, don gabaki ɗaya garin Haɗeja, kama cire alaƙa na gari, gabaki ɗaya TikTok yau ba ƙawar da zaka ce wai ga ta wai irin ƙawata ce sosai in ba Maryam ba. Maryam ma kuma ƙawancen mu yana da tasiri akan garinmu ɗaya, kuma kusan ko da wani lokaci in dai har tana Haɗeja muna tare. Da yake a studios ɗaya da Abdul, to ni ma kuma ina zuwa in mun yi bidiyo muna zuwa mu ɗora sound muyi recording ɗin shi. To ko da wani lokaci muna tare da Maryam, dan bani da ƙawa. Maryam ba ƙawata ba ce ba, 'yar uwata ce kuma aminiyata.
Akwai ƙalubale da kike fuskanta a yanayin rayuwa haka?
Gaskiya akwai, saboda akwai lokacin da akwai saurayin da na yi a TikTok. Ba sai na kama sunan shi ba, ina son shi da gaske. Sai muka samu matsala da shi, da muka samu matsala da shi sai yayan shi yana mishi magana ta. Sai yake cewa shi yanzu a misali ko cewa aka yi irin zai yi aure.
Kenan ni fa ba budurwa ba ce, bazawara ce. Sai yayan shi ya ce mishi to ai meye laifin mutum dan yana bazawara, kuma yarinya ce mai ƙarancin shekaru. To abin ya ɗaga min hankali sosai. A nan har irin na fusata saboda ina da zuciya sosai. Nake ce mishi to ai da ni da 'yan matan yanzu ba mu da bambanci. Tunda menene ake nufin da bazawara? Wadda ta yi aure ko? To su ma 'yan mata yanzu, ni bazawara ce, na san namiji, su ma 'yan matan sun san maza. Meye maraban mu da 'yan matan? To in na tuna wannan abun yana damuna sosai a cikin raina.
Wato kina jin takaicin yadda wasu ke nuna miki ƙyama ko abun nan.
Gaskiya ni kuma a rayuwana bana taɓa ɓoye mutum akan na taɓa aure. Duk wanda ya zo wajena, in dai har da gaske ya zo wajena da niyyar soyayya, zan nuna mishi irin ni ba budurwa ba ce ba. Na taɓa aure, in za ka iya rayuwa da ni a haka to. In kuma ba za ka iya rayuwa da ni ba, ga waje nan ka je.
Yanzu meye sharaɗinki?
To ai yanzu ba ka sanin ma mutum son ka yake tsakani da Allah ko ba son ka yake ba. Musamman yanzu a rayuwar TikTok, ka gane? Ba ka sanin mutum yana son ka tsakani da Allah da kuma soyayyan wani abu daban da yake maka. Wani yana so ya amfani da kai ne sabida wai sunan da kake da shi ko kuma kyanka ko wani abu. Amma da zarar har ya same ka irin da damuwan nan, irin ke daman kin taɓa aure, sai ka ga alaƙar ku da mutum ta ja baya.
Cikin wani comedy da kika yi ki musu ko waƙa za ki rera musu?
Waƙa kuma?
Ki zaɓa.
Gaskiya duk cikin bidiyo na ma ba wanda nake so irin bidiyon da muka fara yi da Abdul. Haka muna zaune a studio sa MJ. Abdul yake ce min irin kamar da wasa, "Ha baby you, don Allah mu ɗan yi wani bidiyo mana." Sai na ce, "Bidiyo Abdul, zan iya bidiyo ka kaga in zan hau waƙan ma sai na yafi sau 5." Dino har yana min dariya, irin na rinƙa dariya sosai. Sai ce, "To kin san me nake so ki ce?" Da na ce mishi a'a. Sai ya ce min kawai in muna zaune da ke za ki ce min irin ga ka wayayye amma har matanka uku. So a lokacin ma ya faɗa min ya fi sau 10. Kawai ina ta masa dariya. A nan har ya min tsawa, sai nake cewa okay, faɗi me zan ce. Sai irin ga ka wayayye amma har matanka uku. Sai ya ce eh, ta farko zaɓin iyayena ce, ta biyu zaɓin babana ne, waye kaza kaza. Sai nake ce mishi kana ƙaunar Allah? Sai ya ce min sosai ma kuwa. Sai na ce don Allah ka yi ta huɗu da ni.
Ka san me?
A'a, sai kin faɗa.
Ga ka wayayye, amma har matanka uku?
To ai wani abu da baki sani ba, baby. Matata ta farko zaɓin mahaifina ce. Ta biyu kuma zaɓin mahaifiyata. Ta uku ita ce wacce ni na zaɓa na aura.
Kana ƙaunar Allah?
Sosai.
To dan darajarsa, kai ta huɗu da ni.
To wannan bidiyon gaskiya da na yi ya ja hankalin mutane sabida shine bidiyon da ya kawo min followers sosai sosai. Irin muka ɗan samu matsala da wata yarinya, na ɗan ɗora account ɗina a wayan saurayinta. Irin to yarinyan kuma ba ma yi da ita, sai ta shiga, na manta lokacin wayana ba caji, mun je birthday brother na Dino. To sai wayana ya ɗauke ta, sai na amshi wayan yaron, sai na ɗora account ɗina. To haka muka samu matsala da ita, sai ta karɓi wayan. Suna gani bidiyon nawa ya je viral sosai don viewers ɗaya miliyan 2, ɗaya 900,000, ɗaya 700,000. To sai ta goge mun bidiyoyin. Ina tafiya ina hanya zan je Lagos, sai wani brother na ya kira ni KB. Sai ya ce mun baby, nake ce mishi na'am. Ke ko na san a zuciyarki me haɗa ki faɗa da Abdul Director. Na ce Abdul kuma faɗa me zai haɗa? Na ga kin goge bidiyoyin da ke da shi. Na ce na goge bidiyo na ni kai sai dai ko network na ce. Ta ce kamar ya, gashi na yanzu liking ɗinki ya dawo bai fi 20,000 ba. Sai na ce a'a wallahi network ne, ƙara dai wannan. Sai ce ke baki da hankali, irin ina miki wasa. Kawai sai na kashe waya. To ina hanyar Lagos ba network, na kunna, ina kunnawa da farko sai na ga bidiyo na suna na ce na faɗa mishi network ne. To da aka jima ina goge ina dubawa sai na ga a'a, babu fa abun nan. To a wannan ne hankalina ya tashi sosai, na kira Abu ya faffaɗa min inda zan shiga. Ina shiga sai na ga wayan da aka yi amfani da time ɗin da aka goge min bidiyoyi. To ina tuna wannan abun sosai yana damuna saboda Bidiyon da na fara yi kenan a rayuwata shi ya jawo min followers. Amma da na ɗan kamanta maidawa ma bai je yanda nake so ba, saboda ko ina jin bai je 500,000 ba ma a yanzu irin viewers ɗina. To kaga dole zaka damu. Da ya tafi miliyan 2 a cikin ƙanƙanin lokaci. To kaga da ya je gaba fa har yanzu bidiyon ba zai tsaya ba. Ina tuna wannan abun yana damuna sosai.
Ita yanzu kun dawo kun daidaita ko kuwa yanzu?
Gaskiya ban mu daidaita ba, don yanzu ma yarinyar ina magana akai, in dai har Allah zai haɗa ni da ita akwai tijara.
Ka a ce kin fiye faɗa fa.
To gaskiya ni dai ina da faɗa, dan ba zan ɓoye ba. Kowa ya min abu, abu ɗaya ne na sani, bana kwana da mutum. Ni straight forward ce, mutum bai da wuta bai da aljanna, in dai ya mun sai na maida masa. Tun can haka na tashi rayuwata, kowa ya mun sai na maida mishi. Amma yana da kyakkyawan mu'amala da mutane, kuma duk girman ka, duk ƙanƙantar ka, in ka riƙe mutuncinka to ni ma zan riƙe. Amma in ka riga ka zubar da mutuncinka, wallahi tallahi ko ka yi girman menene ka faɗa magana sai na maida maka. To kaga wannan ne halina kenan, da irin ina da saurin fusata kuma ina da saurin saukowa, kuma bana kwana da mutum a cikin raina.